Da ɗumi-ɗumi, Malam Ali ya yi kaca-kaca da Hadiza Gabon. Aisha Humaira ta karanta wasiƙa kan mahaifiyar wata masoyiyarta. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine rikici na shirin ɓarkewa a masana'antar Kannywood, domin kuwa Malam Ali an ji ya yi wani faifan bidiyo a TikTok inda ya yi alawadai da abubuwan da suke faruwa da Hadiza Gabon. Malam Ali dai game da bayanan da ya yi, ya yi alawadai ne sannan kuma ya yi kaca-kaca da Hadiza Gabon kan wani hiran da take gudanarwa. To baya ga haka kuma, bayan kaca-kaca da ya dawo kuma ya sake yin kaca-kaca kuma masu zagin Hadiza Gabon ɗin, inda ya kira da a daina irin waɗannan abubuwa domin ba su da amfani. Lalle ya kamata kowa ya shiga taitayinsa sannan kuma ya daina ƙaƙabe-ƙaƙabe da kuma ƙaƙalo wasu matsaltsalu. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Hadiza Gabon, abin da ke baki kyautawa sam baki kyautawa gaskiya. Yawwa, mu dole sai mun gaya miki gaskiya. Mutanen gari da mutanen masana'antar ku na Kannywood sun fito suna cewa kina gayyatar mutane wannan talk show din naki, mutane suna tona wa kansu asiri, suna faɗar sirrikan iyalansu da na gidansu da na aminansu da sauransu, har ma mutane kamar wasu suna haɗa faɗa ko kuma abin nan da kike yana haɗa faɗa tsakanin abokanai ko wani makamancin haka. To al'umma, abin da yake faruwa ba ku sani ba shine Gabon da na farko ba ta gayyata kowa wannan talk show din. Duk wanda ta ga tana son ta hira da shi, abin da take yi shine tana da wasu bouncers kusan mutum 200 majiya ƙarfi marasa imani. Idan tana son ta hira da kai, za ta tura maka wa'annan bouncers ɗin su je har gida su ɗauko ka da wuƙaƙe da bindigu. Ko kana so ko baka so, sai an kawo ka wannan kan kujerar. Sunan kujerar hot seat, sunan kujerar kenan. Idan aka kawo ka kan wannan kujerar ta hot seat na talk show ɗin Hadiza Gabon, a bayan ka kuma still akwai wasu zaratan maza katin katin su ma da wuƙaƙe da bindigu a hannunsu. Idan Hadiza Gabon ta yi maka tambaya baka amsa ba, haka zaka dole ma sai ka amsa. Dole forcing ɗinka za a yi, ana dukanka, ana marinka, ana soka ma wuka. Shi yasa za ku ga mutum yana interview din, za ku ga mutum yana gumi, za ku ga jini a gefen rigar shi saboda azabtar da shi da ake yi akan dole sai ya amsa abin da ita Hadiza Gabon ta tambayi mutum. Saboda haka wannan shine. Sannan kuma idan dai still ka ka ba da amsa, za a tale maka baki da ƙarfin tsiya, za a buɗe bakinka sai kai magana. Kun gane wanda kuke cewa mutane suna zuwa suna tona kansa asiri ko tana sa mutane suna tona kansa asiri, dole take musu, dole takura musu take yi. Kuma in kun kula daga gefe gefen kyamara wajen bayan seat din Hadiza Gabon din, za ku ga mutane sun lallabe sun buya da bindigu da wukake a hannunsu. In mutum bai amsa tambaya Hadiza Gabon ba, za a mai rashin mutunci. To kun ga mutum dole ya faɗa, forcing din mutum take yi, ko ba gaskiya ba? Wannan shine. Kai kuma mai kayansa ya ɗauke shi a ka. To ke ma dai Gabon abin miki kayan ki sabe shi aka. Wannan shine. Saboda haka jama'a, ku daina ganin cewa wai mutane suna zuwa suna tona kansa asiri. Dole ake musu, dole ake musu.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Aisha Humaira fa ta karanta wasiƙa kan mahaifiyar wata masoyiyarta. A halin yanzu dai Aisha Humaira ta yi wani faifan bidiyo inda aka ji tana karanta wani wasiƙa kan mahaifiyar wata masoyiyarta, inda ta bayyana cewa lalle ta ji daɗi da wannan masoyiyar tata ta ba ta kyauta, sannan kuma ta yi mata wasiƙa mai cike da shafi guda na littafi. Lalle Aisha Humaira ta yi godiya, sannan kuma ta nemi al'umma da kuma sauran masoyanta da su yi wa mahaifiyar wannan masoyin nata addu'a, domin ta nuna mata ƙauna da kuma soyayya. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon nan da Aisha Humaira ta faɗa, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Wannan takardar na san maybe wasu daga cikin ku za su iya tunowa da shi. Kwanakin baya, kamar wata 4 ko 5, ina jin immediately dai after Ramadan ne in ban manta ba, aka kama wani kwando haka, wani basket da turaruka a ciki, turarukan wuta da turaruka oil haka, har ma na ɗaɗɗaga oil ɗin haka. A ƙarshen bidiyon sai nake ɗaga wannan takardar, amma da na ɗaga ta sai ban ce kuma ba, sai na ce a kashe bidiyon, sai aka kashe. Sakamakon bana son in nuna muku menene a ciki, har muke cewa kila daloli ne a ciki. To yau za ku kalli me a cikin wannan, ba kuma dalolin ba ne. Abu dai na abubuwa ne guda biyu a ciki. Abu na farko, wannan abin hannun ne.
Hannu. Kun gan shi? Shi ne a ciki. Gashi nan. Na ma yi bidiyo da shi da dama a hannuna, musamman kwanaki da na tafi Qatar. Ina ɗan saka shi a hannuna, maybe wasu sun taɓa ganina da shi. Sannan abu na biyu da yake ciki, dama na ce muku ba dala ba ne. Takarda ce, ga ta nan. Man da shi babu komai a ciki. To yanzu Ummul aba'isin yin wannan bidiyon, wannan takardar nake son mu karanta tare da ku. Takardar nan dai wasiƙa ce, ga ta. To zan karanta mana ita sai mu ji baki ɗaya. Assalamu alaikum ya Aisha, ya ibada. Allah ya karɓa mana ya ba mu ladan da ke ciki. Ya Aisha, ga saƙo nan na baki saboda Allah da kuma ƙaunar da nake yi maki. Baki san ni ba, amma ni na san ki kuma ina son ki wallahi domin Allah. Allah ya tsare min ke a duk inda kike, kuma Allah ya sa turare na za su yi maki daɗi. Dan Allah ba sai kin yi posting ba. Na baki ne domin Allah, sannan kuma ga ɗan hannu na baki. Wannan shine ɗan hannu. Duk cikin abin da mamana ta bar min a duniya na fi ƙaunarsa. Kun gane muhimmancin saƙon? Na fi ƙaunarsa da komai wallahi. Tun na aurenta ne na baki shi cikin so da ƙaunar da nake yi miki. Idan kika saka shi zan yi farin ciki. Idan kika saka shi zan yi farin ciki wallahi. Ina miki fatan alkhairi. Allah ya so ki kamar yanda nake son ki. From, sai ta rubuta sunanta a ƙasa. To kamar dai yadda kuka ji, ta dai roƙi kar in posting. Ta ce kar in posting ne saboda ta nuna min cewa ta bani waɗannan kayan turarukan ne kyauta. Ta bani su ne domin Allah. Ba ta bani su ba ne don in posting kamar misali don in mata talla ba, kawai ta bani su ne domin Allah. Amma takardanta yana da matuƙar muhimmanci, shi yasa na kasa jefarwa, kuma sannan abin hannunta na ɗauke shi da muhimmanci da ta ɗauke shi da muhimmanci sakamakon ta ce na mahaifiyarta ne. Na mahaifiyarta ta tun na aurenta, sannan kuma bayan wannan mahaifiyarta ta Allah ya yi mata rasuwa. To kusan dai yana daga cikin abubuwan da ta mallaka na gado bayan rasuwar mahaifiyarta. To ina son ku taya ni godiya a gare ta, sannan kuma 'yar kasuwa ce, tana sai da kayayyakin ƙamshi, kayan turarukan wuta dai da sauran wasu abubuwa. To ta roƙe da kar in mata posting, amma na san za ta roƙi kar in posting kai, amma na san za ta iya ganin wannan bidiyo ɗin. Idan har kin kalli wannan bidiyo ɗin, idan kina so in tallata miki kayanki, zan tallata miki kayanki domin Allah. Ina following ɗinki a TikTok ɗina, kina following ɗina back. So sai mu yi magana da ke ta DM, ba mu taɓa magana da ke ta waya ba ko ta WhatsApp ko ta wani waje. Amma idan har kin ji daɗin wannan posting ɗin kuma kina so in taimaka in taya ki tallan kayanki, ki yi comment a ƙasan post ɗin nan. Idan kika yi comment hakan ya nuna cewar kina buƙata kenan. Ni kuma insha Allah rabbi sakamakon so da ƙaunar da kike min zan tallata miki kayanki kyauta, kuma zan roƙi duk waɗanda muke mu'amala ta mutunci da su da su taya ni tallata miki kayan kyauta. Kuma tsakanina da Allah wallahi turarukan ta suna da daɗi. Akwai wani turarenta yana ɗaya daga cikin turarukan da nake son su sosai, wani oil ne, ina jin ma bari in tashi in duba kamar yana kusa da ni. Gashi nan na ɗauko shi. Sunansa Turkish Oud, yana da daɗi sosai. Kun gan shi tun wancan lokacin nake tare da turaren har yanzu bai ƙare ba. Wallahi yana da bala'in daɗi. Ni ya min daɗi sosai. Na san turaruka dai ra'ayi ne kowa da wanda yake so, amma dai wannan na san mutane da dama za su ji daɗin shi. To idan Allah ya sa kin ga wannan saƙon nawa, sunanta ya fara da M ne. Idan har kin gani ki comment a ƙasa, zan faɗi cewar ke ce mai wannan saƙon. Sannan kuma kamar yadda na miki alƙawari, in har kina so zan yi iyakacin ƙoƙarina domin taya ki tallan kayayyakin ki. Wannan Turkish Oud ɗin duka a cikin abubuwan da kika ban na fi son shi, ya min daɗi sosai. Sauran kayan ki ma suna da daɗi, amma dai wannan ni na musamman ne a wajena. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Wannan ƙauna da kike min, Allah ya bar zumunci, Allah ya ba da lada. Kuma Ubangiji Allah ya gafarta mahaifiyarki. Allah Ubangiji ya haskaka makwancinta, mu kuma Allah Ubangiji ya kyautata namu ƙarshen baki ɗaya. Ina son ku taya mahaifiyar da addu'a, Allah ya gafarta mata. Na gode, ina miki fatan alkhairi. Dan ki gane na ɗauki abin naki da muhimmanci, shi yasa na ajiye shi tun tsawon wancan lokacin har zuwa yanzu. Na gode. Thanks for the love.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa da ɗumi-ɗumi Malam Ali ya yi kace-kace da Hadiza Gabon a halin yanzu, inda ya bidiyo ya yi alawadai da abubuwan da suke faruwa a masana'antar Kannywood baki ɗaya kan hirar da Hadiza Gabon take yi.
Baya ga haka kuma ya ƙara da cewa lalle su ma masu sukar Hadiza Gabon to lalle bai dace suna yin haka ba, ya kamata su san inda dare ya musu. Kana kuma kun ji cewa Aisha Humaira ta karanta wani muhimmin wasiƙa wanda wata masoyiyarta ta aiko mata da shi, inda ta bayyana cewa lalle ta yi ji murna sannan kuma ta yi ji daɗi sosai, kuma tana fata Allah ya ji ƙan mahaifiyar wannan masoyiyar tata, inda ta wallafa a shafin TikTok. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.